Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aisha Humaira na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wacce aka fi sani da Maman Mama, wanda yake zuwa muku daga tashar Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Aisha ta ce, "Mama, ni karatuna nake ji, kin san dai yadda nake son karatun nan." Mama ta ce, "Maganar karatu shi Hafiz ɗin za ki samu ku yi maganar, ki ba shi dama, a haka sai ku yanke shawarar da za ta yi muku daidai duk ku biyun, amma ko da wasa ba na son ki nuna Bilki cewa ba kya son auren nan." Ranar da Aisha za ta koma, Hafiz ne ya zo ɗaukar ta. Mama ta zuba mata kayan gara da yawa ta ce ta kai wa anti da mami. Wannan karon ma ya yi ta ƙoƙarin yi mata hira amma shiru babu amsa. Ta rufe idonta ta jingina a jikin window, kamar daga sama ta ji ya ce, "Ba kya son aure na ko?" Da sauri ta buɗe manyan idanunta ta sauke su a kansa. Ya ci gaba da magana, "I, na san ba kya so, kuma ni ma kin san cewa ba so nake ba, amma na san ki Aisha, tun kina ƙarama na san halayenki, kuma su ne dalilin da ya sa na karɓi auren saboda ina da tabbas ɗin ba zan yi nadama ba. Ba na son ki, amma ina da yaƙinin cewa zan iya kamuwa da son ki nan gaba. Don haka ke ma ina roƙon ki da kada ki watsa wa Umma ƙasa a ido, ki karɓe ni kamar yadda na karɓe ki. Ni kuma na miki alƙawarin insha Allahu zan fara son ki." Ta sauke idonta ƙasa tana kallon dashboard ɗin motar, sannan a hankali ta ce, "Ba aurenka ne ba na so fa Yaya Hafiz. Ina tunanin makomar karatuna ne. Ina son karatun nan sosai kuma ina tunanin kamar ba zai yi ba in haɗa shi da aure, musamman saboda bambancin gari." Ya ce, "Shi ne damuwarki? To bara in yi miki wani alƙawari. Ni Hafiz ba zan taɓa raba ki da karatunki ba. Za ki ci gaba da karatunki, sai mu yi arrangement ɗin yadda za ki ke zuwa gida da weekend. Zan yi ƙoƙari in ga na gaya wa Umma ta yarda da hakan." Ta ji wani sanyi a ranta ta ce, "Na gode." Ya yi murmushi mai sauti ya ce, "Sai dai matsala ɗaya. Ban san yadda za a yi ba in kika fara haihuwa kuma." Ta rufe idonta da mayafinta ta ce, "Kai don Allah, wace haihuwa kuma?" Ya yi dariya sosai ya ce, "Wa ya ga Aisha da ciki cap ɗin tartsibillin kenan." Ta juya masa baya tana kallon taga, shi kuma ya ci gaba da yi mata dariya. Tun zuwan Aisha Kano dama kullum sai sun yi waya da Amir, don haka ya san zuwanta Dutse kuma ya san dawowarta Kano. Bayan ta dawo kuma shine ya gaya mata zancen komawarsu makaranta, kuma suka saka ranar da zai zo ya ɗauke ta. Ranar ta kasance Friday, tunda Monday za su koma, ranar Thursday kuma sai ga wayar Dr. Mahadi. Ta ɗauka suka gaisa sosai tana tambayar sa lafiyar iyalinsa. Ya ce, "Moon ta gaya min a wannan satin za ku koma makaranta ko?" Ta ce, "I." Ya ce, "Ok, to ki jira ni zan shigo Kano a cikin satin nan sai mu tafi tare." Ba za ta iya yi masa musu ba, don haka ta ce masa, "To shikenan, Allah ya kai mu, na gode." Suka yi sallama, suna gamawa ta kira Amir ta ce masa, "Kar ka zo goben, Dr. Mahadi ya ce in jira shi zai zo cikin satin nan sai mu tafi tare da shi." Da sauri ya ce, "Wane Mahadi? Na asibitin Mun?" Ta ce masa i. Ya ce, "Menene haɗin ki da shi da har zai baki oda ki karya alƙawarin mu? To ni tuntuni ina Kano ma a gidan abokina. Tafiyar mu tana nan gobe babu fasawa. In ba za ki gaya masa ba ni zan kira shi in gaya masa." Ya kashe wayar. Aisha ta rasa me za ta yi. Anti ta shigo tana cewa, "Wallahi ban so komawarki gobe Aisha. Gashi su Alhaji har yanzu ba su samu damar zuwa Dutse ba. Ni kuma so nake yi a ce an gama komai kafin ki koma. Kin ga kawai sai a saka rana daidai da next hutunku." Aisha bata ce komai ba. Washe gari da wuri Amir ya zo, wannan karan sai da Aisha ta saka shi ya shiga ya gaida anti, sannan suka tafi. Bayan doguwar nasihar da anti ta yi mata akan kame mutuncinta da kiyaye darajarta. Bayan sun ɗauki hanya ta ce masa, "Kun yi waya da Dr. Madi kuwa? Ka ga in na tafi ba zai ji daɗi ba wallahi. Tunda ya ce in jira shi." Ya ɓata rai ya ce, "To ke wai ni na kasa gane menene haɗin ki da shi da har zai ke nuna iko a kanki. Na kira shi yana min wata magana ta banza, ni kuma na kashe wayata na rabu da shi. Wani taƙama yake yi irin ke tasa ɗin nan ce." Aisha ta girgiza kai ta ce, "Ban so haka ba wallahi, bana son ɓata masa rai wallahi." Ya ce, "Saboda me?" "Saboda ina ɗaukan sa ne tamkar ɗan uwana." Ga mamakin ta sai daga ya kama dariya ya ce, "Shi yasa na ga kuna kama?" Ta ɓata rai. Ya gama dariyarsa sannan ya ce, "Akwai wani abu da yake shirin faruwa tsakaninmu." Ta sunkuyar da kai kamar ba za ta yi magana ba. Sai kuma ta fara magana a hankali.
Wannan shi ne karo na biyu da ta ƙara ba da tarihin rayuwarta. Tun daga ƙuruciya har zuwa girmanta, har abin da ya faru tsakanin Kamal da ‘'yar uwarta da kuma haɗuwarta da Dr. Mahdi, wanda shi ne sanadin canzawar rayuwarta. Ga mamakinta wannan karon ba ta yi kuka ba, asali ma ba ta ji komai a zuciyarta ba, kamar yadda take karanta tatsuniya ba wai labarinta ba. Tunda ta fara magana bai ce komai ba har ta gama, sai da ya rage gudun mota yana tafiya a hankali yana sauraron ta. Tun daga nan kuma babu wanda ya sake magana a cikinsu. Kamar an sa gum an liƙe bakunansu har suka je Abuja. Kai tsaye Palace ya wuce da ita, ya fakin a ƙofar gidan. Ta juyo tana kallonsa, ta ga shi ma ita yake kallo. Ta ce, "Na gode, madalla, Allah ya saka da alkhairi. A gaishe min da takwarata da kuma baby tunda ba a gayyace ni suna ba." Ya yi murmushi ya ce, "Za su ji insha Allahu, ba a gayyace ki suna ba saboda ba a nan aka yi sunan ba. Amma tunda sun dawo gida yanzu Aisha, zan samu lokaci in zo in kai ki har gida ki ga baby." Ta yi masa sallama ta fita ta ɗauki akwatinta tana ja ta yi hanyar gidan. Bata ji ya tayar da motar ba, kuma jikinta yana bata kallon ta yake yi. Amma bata jiyo ba, sai kuma ta ji ya buɗe ƙofar ya fito. Ta juya da sauri ta ga gurinta ya taho da sauri tana tsaye har ya ƙaraso ya tsaya a gabanta ya ce, "Aisha, za ki aure ni?" Ta ɗago kanta da sauri ta sauke idonta a kansa, fuskarta cike da tsoro. Ya shafa kansa ya ce, "Kar ki ce min a'a." Har yanzu kallonsa kawai take yi ko ƙiftawa ba ta yi, ya ce, "Ban saka ran amsa ba dama yanzu. Amma ki yi tunanin a haka. Amma ki yi tunani akan haka, duk amsar da kika bani zan karɓa." Sai kuma ya juya da sauri ya shiga mota ya tafi ya bar ta kamar an dasa ta a gurin. Kwana 2 bayan nan, Lahadi kenan, Aisha tana ɗakinta tana shirya littattafanta tunda gobe za su koma makaranta, sai ga Basma ta shigo. Ta ce, "Anty Aisha, ki je in ji Mami, tana ɗakinta." Aisha ta ajiye abin da take yi ta tafi fat ɗin Mami, ta shiga bedroom ɗinta da sallama. Ta tarar ta baza kaya akan gado tana gyarawa. Aisha ta ce, "Mami, da kanki? Da kin kira ai da sai a yi miki." Mami ta ce, "In kuma na zo neman wani abu ban san inda yake ba fa? Ni irin wannan aikin na fi son in yi da kaina." Ta nuna mata gefen gado ta ce, "Zauna, gobe za ku koma makaranta ko?" Aisha ta ce i. Ta ce, "Okay, shi yasa na yi kiran ki yau mu yi maganar da za mu yi kafin ku koma ɗin, saboda mai mahimmanci ce." Ta dawo ta zauna ita ma a bakin gadon kusa da Aisha ta ce, "Jiya da yamma Dr. Mahdi ya zo gidan nan akan maganar ki. Ya tambaye ni lafiyarki, na tabbatar masa da cewa ƙalau kike. Ko da akwai abin da yake damun ki yanzu?" Aisha ta girgiza kai. Mami ta ce, "Masha Allah, sai kuma magana ta biyu. Ya ce in tambaye ki idan kin amince yana son zai nemi aurenki." Da sauri Aisha ta ɗago kai, zuciyarta tana bugawa da sauri. Mami ta gyaɗa mata kai alamar babu wasa a maganar. Abin da ya sa ya same ni da maganar ba ke ba, ya san kina ganin girmansa kina jin nauyinsa, baya son hakan ya saka ki ce masa kin amince kuma a zuciyarki ba haka ba ne ba. Ki zauna ki yi tunani sosai. Maganar aure babu wasa a cikinta. In kin yanke shawara sai ki gaya min, ni kuma zan gaya masa. Ta miƙe ta ci gaba da aikinta, Aisha kawai kallonta take yi amma kanta ya kasa ɗaukar maganar. Me yake shirin faruwa da ita ne? Ta jima a haka sannan ta ce, "Mami," ta jiyo tana kallonta. Ta ce, "Kin ce duk sanda nake neman shawara in zo gurinki. Ina neman shawara yau." Mami ta ce, "Ba yanzu zan baki shawara ba, ki fara tunani first akan maganar tukunna, sannan sai mu zauna mu yi magana tare." Aisha ta ce, "Ba akan Dr. Mahdi ba ne kaɗai ba." Mami ta dawo ta zauna ta ce, "Bayan shi akwai wanda yake neman aurenki?" Aisha ta gyaɗa kai sannan ta bata labarin Hafiz. Mami ta ce, "Ikon Allah." Sai kuma ta bata labarin Amir da yadda suka yi da shi shekaran jiya. Mami sakin baki da hanci tai tana kallon Aisha. Aisha ta ce, "Kaina ya cushe Mami, ki bani shawara." Ikon Allah, ashe ba kyau ne kaɗai yake attracting maza ba? Aisha, kyawun hali ma yana attracting maza na gari. Ko kin kasance kina da kyau, to ki kasance mai kyan hali. Wannan shi zai kawo miki mazan ƙwarai masu son ki, ba masu son halittar ki ba. Mami ta sake cewa, "Ikon Allah, lallai Aisha Allah ya yi miki baiwar da ba kowace mace ya yi wa ba. Baiwar samun mazaje har uku duk nagari kuma masu son ki tsakani da Allah. Kin ga yanzu kamar shi Mahadi. Mahadi na san shi kusan shekaru 15 da suka wuce. Zan kuma iya cewa ban taɓa sanin wani mugun halinsa ba. In ma yana da shi ni dai ban sani ba. Kin ga matarsa Amira, ƙawata ce tun JSS 1 muke tare da ita. Har yau kuma ba mu rabu ba.
Amma hakan ba zai hana in faɗa miki kyawun halayen Mahadi ba, saboda shawara kike nema kuma shawara zan baki. Tun da aka yi auren Mahadi da Amira ba ta taɓa zuwa ta ce min ya yi mata wani abu na rashin kyautatawa ba. Kin ga hakan na nuna cewa shi ɗin mijin ƙwarai ne. Wannan kenan. Sai Amir. Oh Amir, da a ce ina da ƙanwa da tun kafin auren Amir da sai na san yadda na yi na haɗa su saboda kyawun halin Amir. Idan kina neman mutum na gari nutsatstse, idan kika sami Amir, to an samu miji na gari. Ban san Hafiz ba, amma daga yadda kika yi min bayaninsa, a zamanin nan da idon samari yake a buɗe, kuma ƙiri-ƙiri ya faɗa ya ce baya son ki, amma kuma ya karɓa ya ce ya yarda zai aure ki, da kuma alƙawarin da kika gaya min ya yi miki, zan iya tabbatar da cewa mutumin kirki ne kuma tabbas in kuka yi aure da shi, Allah zai saka muku albarka a cikin auren, yadda ba za ku taɓa da na sanin biyayyar da kuka yi ba. Kuma nan gaba sai kun yi wa junanku soyayya da ko auren soyayya sai haka. Ta miƙe ta ci gaba da aikin gyaran kayanta. Aisha ta ce, "Mami, kin yi magana amma har yanzu ni fa ina cikin ruɗani ne sosai." Mami ta jiyo tana kallon ta ta ce, "Ba hurumina ba ne zaɓar miki miji Aisha, nawa shine in baki shawara. Kin san menene zaɓi na gaske a duniya?" Aisha ta girgiza kai ta ce, "Zaɓin Allah, ki bashi zaɓi. Za ki ga zaɓi mai kyau. Kin iya istihara?" Aisha ta gyaɗa kai. Mami ta buɗe bedside drawer ɗin da ta ɗauko mata Hisnul Muslim. Ta miƙo mata ta ce, "Ki yi istihara, daga nan kar ki ce wa kowa komai a cikinsu, ki koma gefe ki ga yadda Ubangiji zai yi ikonsa. A ƙarshe sakamakonki zai fito. Ke kanki sai kin san cewa shi ne zaɓin gaskiya." Bayan Aisha ta koma ɗakinta ta jima tana tunanin maganganun da suka yi da Mami. Allah mai iko. Wai ita Aishan da maza ko kallonta ba sa yi yau ita ce har take da zaɓi wanda za ta zaɓa, kuma duk a cikin zaɓin babu na banza kamar yadda Mami ta gaya mata. Ta iya istihara dama, amma ta ɗauko littafin ta sake duba addu'ar, sannan ta tashi ta kammala shirin baccinta. Ta yi alwala ta yi sallah raka'a biyu. An fi so a karanta Alam Nashrah da Washamsu a ciki, sannan bayan ta idar sai ta yi godiya ga Ubangiji. Sannan kuma ta yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan ta karanta addu'ar da ake karantawa. Haka ta ci gaba da aikatawa kullum har tsawon kwana 7. Sati 2 bayan nan har yanzu dakta bai tunkari Aisha da maganarsa ba. Ita ma kuma bata ce masa komai ba. Bata ko nuna masa sun yi maganar da Mami ba. Abin da ta lura da shi a kansa shine ya ƙara yawan kiran da yake mata a waya fiye da da. Duk da dai in ya kira ta yakan tambaye ta ne kawai akan ko tana da problem ko akwai abin da yake damunta, wanda duk take amsa masa da a'a. Hafiz shi ma yanzu ya tsani kiranta a waya, abin da baya yi, shi ma kuma in ya kiranta yakan tsokane ta ne sometimes su yi ta musu ko kuma su yi hirar gida. Shi kuma Amir a nashi ɓangaren ya mayar da zuwa ɗaukanta daga makaranta al'adarsa. Da kansa ya gaya wa direba ya daina zuwa ɗaukanta, shi zai ke yi. Kullum kuma ƙoƙarin kafa gwamnatinsa yake yi a gurinta. Kulawa, kalamai, kyautatawa. Amma shi ma har yau bata ce masa komai ba, ta ɗauki shawarar Mami za ta yi shiru ta bar wa Ubangiji ya yi hukuncinsa. Ta rungumi karatunta a makaranta ita da sabuwar ƙawarta Zainab, wadda ƙawancensu ya ƙullu ne saboda halinsu da ya kusan zuwa ɗaya. Dukkansu bookworms ne. Daga ina kuke class, ina za ku je library, aikinsu kenan. Ranar da suka yi sati 2 da komawa school, ranar ne lecturer ɗinsu na last lecture ɗinsu ta ranar bai zo ba. Don haka Zainab ta gayyaci Aisha don ta raka ta ta miƙa wani assignment da bata samu ta yi a lokaci ba. Aisha ta yi tsaki ta ce, "Da wa ya ce kar ki bayar sanda muka bayar? Kin san mutumin nan ba mutunci ne ya ishe shi ba. So kike mu je ya wulaƙanta mu ko?" Zainab ta ce, "Ke ma kin san ba na ƙin yin assignment. Wannan ma mantawa ne da shi a gida. Ranar da aka karɓa kuma tun ranar tsoron wulaƙanci ne ya hana ni zuwa in kai. Don Allah ki raka ni yau dai a yi ta ta ƙare." Aisha ta ce, "Mu je amma ba zan shiga ba, zan dai jira ki a stairs." A haka suka tafi building ɗin da office ɗin lecturer suke. Hawa biyu ne gurin kuma office ɗin da za su je yana sama. Fir Aisha ta ƙi hawa. Dole Aisha ta tafi ita kaɗai. Bayan tafiyarta ne Aisha ta zauna. Ta yi tagumi tana tunani akan halin da take ciki. Ta duba Dr. Mahdi, yana yi mata komai amma kuma a zuciyarta sam ba ta jin wani feeling irin na aure a kansa. Sannan ga matarsa Anty Amira.
Amirar da ta ɗauke ta a gidanta kuma ta riƙe ta har take cewa ina ma dai ita ƙanwarta ce, da wani idon za ta kalle ta in ta auri mijinta. Tabbas wannan zai zamo kamar cin amana tsantsa, amma kuma ba za ta iya kallon idon Dr. Mahdi ta ce masa no ba. In kuma har ba za ta ce da Dr. Mahdi no ba, to hakan yana nufin za ta ce wa Hafiz no? Wanda take ganin shi wannan gabaki ɗaya ma ba zai yiwu ba saboda anti. Anti da ta ɗauke ta tamkar ita ta haife ta, ta kula da ita a lokacin da ba ta da kowa. Ta yi ta jigila a kan lafiyarta da kuɗinta da kuma ƙarfinta. Antin da har 'ya'yan cikinta suke ikirarin ta fi son ta a kansu, ba za ta taɓa yi wa anti haka ba. Mai sauƙin ciki shine Amir. Kuma tana kallon sa a matsayin abokinta. Don haka za ta iya zaunar da shi ta yi masa bayanin abin da ake ciki. Kuma tana da tabbas ɗin zai fahimce ta insha Allahu. To amma kuma sai dai me, ba ta so ta karyar masa da zuciyarsa. Ta jingina kanta a jikin bango ta rintse idonta a hankali ta ce, "Oh my God, please, ka bayyana min hanya." Bata jima a haka ba ta ji feeling kamar ana kallonta. Ta yi saurin buɗe ido ta kalli saman stairs ɗin. Kawai sai ta gan shi. Ash ɗin shadda ce a jikinsa da baƙin takalmi, kansa babu hula. Sai baƙar office bag a hannunsa na dama. Fuskarsa ɗauke da shock express. Ya canza sosai amma hakan bai sa Aisha ta kasa gane shi ba. Baƙar fatarsa ta yi haske sosai yadda yanzu ba za ka iya kiransa da baƙi ba. Doguwar fuskarsa da dogon hancinsa na Fulani yana nan yadda yake, sai dogon sajen yanzu da ya zagaye fuskarsa. Ya ƙara mata kyau da kwarjini. Kansa cike yake da gashi kamar yadda Aisha ta sani. Sai dai daga gani ka san yanzu gashin yana samun kulawa fiye da da. Ya ambaci sunanta cikin rawar murya, "Aisha." Ta miƙe tsaye tana kallonsa da mamakin gaske, ya sake cewa, "Aisha, ke ce? Me kike yi a nan? Yaushe kika zo nan? Me kike yi a nan?" Ta ce, "Kai zan tambaya Nura, me kake yi a nan?" Ya ce, "Ina aiki ne a nan. Wannan shine ofis ɗina." Dariya ta kama yi, ta daɗe rabon da ta ji farin ciki na ganin wani irin na yau. Ta maimaita sunansa, "Nura," tana kallon sa ya murza idonsa wai ko gizo take yi masa. Ta saki dariya ta ce, "Ni ce da gaske." Rufe baki. Ta ce, "Ni ce da gaske, rufe bakin." Ya fara taya ta dariya ya ce, "Ikon Allah. Ba zan iya tantance irin farin cikin da nake ji na kallon ki ba. Aisha, ba wai ganin ki kaɗai ba. Ganin naki ma da nai a nan, an ce min baki da lafiya amma na gan ki ras da ke. Gaba ɗaya ma ban ga wani alama na wata rashin lafiya a tare da ke ba." Ta yi murmushi ta ce, "Da ka gani yanzu ba?" Ya sake tambayar ta, "Me kike yi a nan? Aisha a Abuja?" Ta ce, "Ni ɗaliba ce a nan, a nan nake karatu yanzu." Ya gyaɗa kai ya ce, "Aisha a makaranta Abuja? Lallai in baka mutu ba baka gama ganin ma abun mamaki ba." Ta sake yin dariya, shi ma ya taya ta, suka yi shiru yana kallon ta ya ce, "Me kike yi a nan yanzu?" Ta ce, "Ƙawata na rako za ta ga wani lecturer." Ya ce, "Okay, za ki iya bi na ofis ɗina kafin ta gama?" Ta ce, "Ƙwarai da gaske ma kuwa, ai zan so in bi ka." Ta ce, "Ba tafiya za ka yi ba?" Ya juya yana hawa stairs ɗin ya ce, "Tafiya gida ba yanzu ba. Sai na yi magana da ƙawata." Ya buɗe ƙofar ɗaya daga cikin ofis ɗin sannan ya matsa ya bata guri ta shiga, ya biyo bayanta. Ofis ɗin ya haɗu. Ba shi da girma sosai amma yadda aka tsara shi da kuma tsaftarsa ya ƙayatar da Aisha. Ga ƙamshi da sanyin AC da ba a jima da kashewa ba. Ta tsaya tana ƙarewa ofis ɗin kallo, shi kuma ya zauna a waiting chair yana kallonta. Ya ce, "Ya kika ga, ya yi miki?" Ta ce, "Sosai ma, ya yi kyau sosai. Tun yaushe kake nan?" Ya ce, "Wasu 'yan shekaru bayan na dawo daga Malaysia. Ban sha wahala ba na samu aiki a nan." Ta zauna a kujerar da take kallon sa kuma shi kenan, ko da yake kai fa Mungo Park ne sarkin karatu. Shi kenan har ka gama karatun? Ya ce, "In ji wa? Ai yanzu na fara karatu yarinya. So nake in ɗan yi settling in tara wasu 'yan kuɗaɗe. Sai in koma in yi PhD ɗina." Ta ce, "Aure fa? Ko baya cikin settle down ɗin? Ina tunanin ka samo mana Malaysian girl." Ya yi dariya ya ce, "Kin canza Aisha, kin canza sosai. Yanzu ke ce kike min magana a haka? Da kuwa sai dai ki yi shiru ko kuma ki rufe fuska da hijab. To babu Malaysian girl. Na kasance na yi busy ne akan karatuna, ban ma kalle su ba. Bayan na dawo kuma zama busy akan neman aiki." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.